Amarya, za ki koyi sanin mijinki da danginki. Yanzu baki san shi ba. Amarya, ina miki albishir, wallahi baki san mijinki ba. Sanin da kika san miji a lokacin babu hakkin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ciyarwa bai zame masa dole ba, shayarwa bai zame masa dole ba, ke ma lokacin abubuwa da yawa ba su zame miki dole ba. Soyayya aka yi, an yi foundation ne na auren, amma ba a fara zama auren ba. Kafin aure, aure sunna ce. Sunna ce na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan aka ɗaura auren kuma, abin da yake cikin auren ya zama farilla. Saboda haka ki daure, ki cije, ki koyi zama da mijinki. Ki san waye mijinki, ki daina copying from others. Ki san waye mijinki. Mijinkin nan shine aljannanki, shine wutanki. Ki koya fushi, ki san ya yake fushi, ya yake jin farin ciki, ki san me yake burge shi. Duka wannan sai kin sani. Mijina da mijinki ba iri ɗaya ba ne. Mijin mamanki, babanki kenan, wallahi ba iri ɗaya ba ne da naki mijin. Ba iri ɗaya ba ne. In kika ce za ki ɗauko koyarwan gidanku, saboda babanki yana da haƙuri, babanki watakila baya magana, ke kuma mijinki mai magana ne, babanki baya fushi da wuri, ki ce za ki ɗauki na gidanku ki kai, to kin faɗi jarabawa. Mamanki took her time ta gane waye mahaifinki, don haka ke ma dole ki zaure, ki yi haƙuri, ki cije, ki gane mahaifinki, ki gane mijinki. Kin gane wannan? Sa'an nan amarya, za ki koyi sanin mijinki da danginki. Yanzu baki san shi ba. Amarya, ina miki albishir, wallahi baki san mijinki ba. Sanin da kika san miji a lokacin babu hakkin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ciyarwa bai zame masa dole ba, shayarwa bai zame masa dole ba, ke ma lokacin abubuwa da yawa ba su zame miki dole ba. Soyayya aka yi, an yi foundation ne na auren, amma ba a fara zama auren ba. Kafin aure, aure sunna ce. Sunna ce na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan aka ɗaura auren kuma, abin da yake cikin auren ya zama farilla. Saboda haka ki daure, ki cije, ki koyi zama da mijinki. Ki san waye mijinki, ki daina copying from others. Ki san waye mijinki. Mijinkin nan shine aljannanki, shine wutanki. Ki koya fushi, ki san ya yake fushi, ya yake jin farin ciki, ki san me yake burge shi. Duka wannan sai kin sani. Mijina da mijinki ba iri ɗaya ba ne. Mijin mamanki, babanki kenan, wallahi ba iri ɗaya ba ne da naki mijin. Ba iri ɗaya ba ne. In kika ce za ki ɗauko koyarwan gidanku, saboda babanki yana da haƙuri, babanki watakila baya magana, ke kuma mijinki mai magana ne, babanki baya fushi da wuri, ki ce za ki ɗauki na gidanku ki kai, to kin faɗi jarabawa. Mamanki took her time ta gane waye mahaifinki, don haka ke ma dole ki zaure, ki yi haƙuri, ki cije, ki gane mahaifinki, ki gane mijinki. Kin gane wannan? Sa'an nan amarya, za ki koyi sanin mijinki da danginki. Yanzu baki san shi ba. Amarya, ina miki albishir, wallahi baki san mijinki ba. Sanin da kika san miji a lokacin babu hakkin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ciyarwa bai zame masa dole ba, shayarwa bai zame masa dole ba, ke ma lokacin abubuwa da yawa ba su zame miki dole ba. Soyayya aka yi, an yi foundation ne na auren, amma ba a fara zama auren ba. Kafin aure, aure sunna ce. Sunna ce na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan aka ɗaura auren kuma, abin da yake cikin auren ya zama farilla. Saboda haka ki daure, ki cije, ki koyi zama da mijinki. Ki san waye mijinki, ki daina copying from others. Ki san waye mijinki. Mijinkin nan shine aljannanki, shine wutanki. Ki koya fushi, ki san ya yake fushi, ya yake jin farin ciki, ki san me yake burge shi. Duka wannan sai kin sani. Mijina da mijinki ba iri ɗaya ba ne. Mijin mamanki, babanki kenan, wallahi ba iri ɗaya ba ne da naki mijin. Ba iri ɗaya ba ne. In kika ce za ki ɗauko koyarwan gidanku, saboda babanki yana da haƙuri, babanki watakila baya magana, ke kuma mijinki mai magana ne, babanki baya fushi da wuri, ki ce za ki ɗauki na gidanku ki kai, to kin faɗi jarabawa. Mamanki took her time ta gane waye mahaifinki, don haka ke ma dole ki zaure, ki yi haƙuri, ki cije, ki gane mahaifinki, ki gane mijinki. Kin gane wannan? Sa'an nan amarya, za ki koyi sanin mijinki da danginki. Yanzu baki san shi ba. Amarya, ina miki albishir, wallahi baki san mijinki ba. Sanin da kika san miji a lokacin babu hakkin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ciyarwa bai zame masa dole ba, shayarwa bai zame masa dole ba, ke ma lokacin abubuwa da yawa ba su zame miki dole ba. Soyayya aka yi, an yi foundation ne na auren, amma ba a fara zama auren ba. Kafin aure, aure sunna ce.
Sunna ce na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan aka ɗaura auren kuma, abin da yake cikin auren ya zama farilla. Saboda haka ki daure, ki cije, ki koyi zama da mijinki, ki san waye mijinki, ki daina copying from others. Ki san waye mijinki. Mijinkin nan shine aljannanki, shine wutanki. Ki koya fushi, ki san ya yake fushi, ya yake jin farin ciki, ki san me yake burge shi. Duka wannan sai kin sani. Mijina da mijinki ba iri ɗaya bane. Mijin mamanki, babanki kenan, wallahi ba iri ɗaya bane da naki mijin, ba iri ɗaya bane. In kika ce za ki ɗauko koyarwan gidanku, saboda babanki yana da haƙuri, babanki watakila baya magana, ke kuma mijinki mai magana ne, babanki baya fushi da wuri, ki ce za ki ɗauki na gidanku ki kai, to kin fara jarabawa. Mamanki took her time ta gane waye mahaifinki. Don haka ke ma dole ki zaure, ki yi haƙuri, ki cije, ki gane mahaifinki, ki gane mijinki. Kin gane wannan? Sa'an nan amarya, za ki koyi sanin mijinki da danginki. Yanzu baki san shi ba. Amarya, ina miki albishir, wallahi baki san mijinki ba. Sanin da kika san miji a lokacin babu hakkin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ciyarwa bai zame masa dole ba, shayarwa bai zame masa dole ba. Ke ma lokacin abubuwa da yawa ba su zame miki dole ba. Soyayya aka yi, an yi foundation ne na auren, amma ba a fara zama auren ba. Kafin aure, aure sunna ce, sunna ce na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan aka ɗaura auren kuma, abin da yake cikin auren ya zama farilla. Saboda haka ki daure, ki cije, ki koyi zama da mijinki, ki san waye mijinki, ki daina copying from others. Ki san waye mijinki. Mijinkin nan shine aljannanki, shine wutanki. Ki koya fushi, ki san ya yake fushi, ya yake jin farin ciki, ki san me yake burge shi. Duka wannan sai kin sani. Mijina da mijinki ba iri ɗaya bane. Mijin mamanki, babanki kenan, wallahi ba iri ɗaya bane da naki mijin, ba iri ɗaya bane. In kika ce za ki ɗauko koyarwan gidanku, saboda babanki yana da haƙuri, babanki watakila baya magana, ke kuma mijinki mai magana ne, babanki baya fushi da wuri, ki ce za ki ɗauki na gidanku ki kai, to kin fara jarabawa. Mamanki took her time ta gane waye mahaifinki. Don haka ke ma dole ki zaure, ki yi haƙuri, ki cije, ki gane mahaifinki, ki gane mijinki. Kin gane wannan? Sa'an nan amarya, za ki koyi sanin mijinki da danginki. Yanzu baki san shi ba. Amarya, ina miki albishir, wallahi baki san mijinki ba. Sanin da kika san miji a lokacin babu hakkin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ciyarwa bai zame masa dole ba, shayarwa bai zame masa dole ba. Ke ma lokacin abubuwa da yawa ba su zame miki dole ba. Soyayya aka yi, an yi foundation ne na auren, amma ba a fara zama auren ba. Kafin aure, aure sunna ce, sunna ce na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan aka ɗaura auren kuma, abin da yake cikin auren ya zama farilla. Saboda haka ki daure, ki cije, ki koyi zama da mijinki, ki san waye mijinki, ki daina copying from others. Ki san waye mijinki. Mijinkin nan shine aljannanki, shine wutanki. Ki koya fushi, ki san ya yake fushi, ya yake jin farin ciki, ki san me yake burge shi. Duka wannan sai kin sani. Mijina da mijinki ba iri ɗaya bane. Mijin mamanki, babanki kenan, wallahi ba iri ɗaya bane da naki mijin, ba iri ɗaya bane. In kika ce za ki ɗauko koyarwan gidanku, saboda babanki yana da haƙuri, babanki watakila baya magana, ke kuma mijinki mai magana ne, babanki baya fushi da wuri, ki ce za ki ɗauki na gidanku ki kai, to kin fara jarabawa. Mamanki took her time ta gane waye mahaifinki. Don haka ke ma dole ki zaure, ki yi haƙuri, ki cije, ki gane mahaifinki, ki gane mijinki. Kin gane wannan? Sa'an nan.